Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za ku saurari karatu daga bakin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. A yi sauraro lafiya.
To amma masu irin wannan aƙidar ba sa zagin Abubakar, ba sa tsine mishi albarka. In aka ce Abubakar, za su ce radiyallahu anhu. To khalifan farko fa? Sai su ce Abubakar ne khalifa na farko, sannan sai wa? Sannan sai Umar, sannan sai wa? Sai su ce Osman, sannan sai wa? Sai su ce sai Ali. To wajen daraja fa? Sai su ce Aliyu shine sama, sannan Abubakar, sannan Umar, sannan Usman. To bid'ancin nasu shine fifitar da Aliyu akan Abubakar da Umar da Usman, amma ba zagin ba. Saboda haka ku kiyaye, kar ku ji an ce ana karɓar riwaya wurin ɗan Shi'a ka ɗauka zindiƙai waɗannan da ke tsinewa Abubakar da Umar ko suna kafirta su. Waɗannan a ilmance ba Shi'a ake ce musu ba, rawafid ake ce musu. So sai ka kiyaye, ka iya bambancewa. Duk da yake tarihin ya gurɓace a Najeriya, duk abin da ya tashi zuwa mana a Najeriya sai ka ga ya zo mana a karkace, sai a kasa fahimtar gaskiyar al'amari. Amma a ilmancen ana magana ilimi, akwai bambanci tsakanin rafidi, shine mai tsinewa sahabbai yana kafirta su, wannan zindiki ne, babu alheri tattare da shi ko misƙala zarrati. Amma waɗannan ga su Alfadl ibn Dukain, al-Imam Abdurrazzaq da makamantansu, dukkan su waɗannan Shi'a ne. Domin waɗannan hatta a cikin sahabbai da tabi'ai an samu irinsu. Yanzu misali Abdullahi dan Abbasin, Ammar ibn Yasir, Abu Dharr al-Ghifari, waɗannan dukkaninsu suna tare da Sayyidina Ali kuma suna faɗa da ainihin Muawiya. Za ka ce musu kafirai ba, domin mai hum shi'atu Ali, ɗan shi'ar Aliyu ne. Saboda haka asali cewa ɗan Shi'a ba shi ne bid'ancin ba, amma a Najeriya da abin ya zo mana a birkiɗa haka, sai zama hakan za a yi ta tafiya a bankare. Amma da ita muna tattauna matsaloli ne a bisa ilimi a nan, kun ji shi'anci shine gabatar da Sayyidina Ali a wajen daraja akan Abubakar. To wannan bid'a ce shi ma fa, ba an yarda da shi ba ne. Amma rafidanci to kafirtar da waɗannan sahabbai da kuma zagin su, wannan babu wani alkhairi tattare da masu yin su, babu ƙwaya ɗaya da aka karɓi hadisi a wurin shi. To in ka tambaya yanzu, shi'anci ne su Zakzaky suka kawo Najeriya ko kuwa rafidanci? Rafidanci suka kawo. To amma sai aka koma ana cewa abin shi'anci saboda rashin sani. Allah ya kiyaye. Thawr ibn Zaid al-Madni, Thawr ibn Yazid al-Himsi, Hassan ibn Atiyya al-Muharibi, Al-Hasan ibn Zakwan, Dawud ibn al-Husayn, Zakariya ibn Ishaq, Salim ibn Ajlan, Salam ibn Miskin, Saif ibn Sulaiman al-Makki, Shibl ibn Abbas, Sharik ibn Abi Namrin, Namirin, Salih ibn Kaisan, Abdullahi ibn Amr Abu Ma'marin, Abdullahi ibn Abi Labidin, Abdullahi ibn Abi Najihin, Abdul A'la ibn Abdul A'la, Abdurrahman ibn Ishaq al-Madni, Abdul Warith ibn Sa'id at-Tannuri, Ata ibn Abi Maimuna, Al-Ala ibn al-Harith, Amr ibn Za'ida, Imran ibn Muslim al-Qasir, Umair ibn Hani, Auf al-A'rabi, Kahmas ibn al-Minhal, Muhammad ibn Sawa al-Basri, Harun ibn Musa al-A'war al-Nahawi, Hisham ad-Dastuwa'i, Wahab ibn Munabbih, Yahya ibn Hamza al-Hadrami. Waɗannan haƙula irumu bil qabr. Su kuma waɗannan hadisan suna nan cikin Bukhari da Muslim. Su kuma malaman hadisi sun ce ƙadariyawa ne. Abin da ake nufi da ƙadari ba ƙadiri ba, ba ɗan Ƙadiriya ba, ka kiyaye. Ƙadariyawa, wa huwa za'am anna sharra min khalqil abd, riya cewa sharri halitta bawa ne. Wato idan bawa ya aikata wani sharri ko wani fasikanci, sai su ce ba Allah ne ya halitta ba, shi bawan da ya aikata haka shi ya halitta abin shi. Wannan aƙidar bid'a ce. To idan ne ita ba kaɗai yana ruwaito hadisan da ke goyon bayan shubuhohin shi ba ne, ba yana kiran mutane zuwa ga wannan mugunya aƙida ba, gashi ya zama malamin hadisi ne, yana da riwayoyi, za a iya zuwa a karɓi riwayar. Kenan ashe kafin ka je ka fara ruwaito hadisai daga malamai, sai ka kware da ilimi don ka tace, ka san suwaye ake karɓe, suwaye ba a karɓe. Ina fata an gane.
Sannan sai Bishir ibn Sarri, rumiya bi ra'ayi Jaham. Shi kuma Bishir an jefe shi da ainihin wato bin ra'ayin Jaham dan Safwan, wa huwa nafi sifatillahi ta'ala. Su ne masu cewa Allah ba shi da wata siffa gaba ɗaya. Ar-Rahman Rahim, sai a ce waɗannan a kalmomi suna suna yana tabbatar da Allah yana da siffa ta rahama, sai su ce a Allah ba shi da siffa. Allah a sama yake, su ce a Allah ba a ko ina yake ba. Allah yana gani, su ce a'a, Allah baya gani. Allah yana ji, su ce a'a. Duk wani abu wanda yake siffa ce ga Allah sai su yi inkari. Wal qawlu bi khalqil Qur'an. Sannan kuma yana da aqida ta cewa Alqur'ani ba maganar Allah ba ce, halitta ce cikin halittu. Sannan Ikrima maula Ibn Abbas, Alwalid ibn Kafir, su kuma haula alharuriya, waɗannan haruriyawa ne, khawarij. Wa humul khawarij alladhina ankaru ala Ali at-tahkim. Su ne waɗanda suka yi wa Aliyu tawaye saboda ya je a yi sulhu. Suka ce inal hukumu illa lillah, suka ce hukunci na Allah ne. Saboda haka suka yi wa Aliyu tawaye. Wa tabarra'u minhu, suka ce ba su ba Aliyu, wa min Usmana wa zurri wa zawihim, ba su ba Aliyu, ba su ba Usman, ba su ba masu goyon bayan su. Wa qataluhum, kuma suka yaƙi Aliyu, suka yaƙi Usman. Rubushin su yanzu suna nan a ƙasar Oman. Sunan kana kama tashar Oman a talabijin za a gan su suna yawo, ga su da wata wuƙa haka, kowa da wuƙa a nan ɗin shi. A yanzu sunan da suka shahara da shi a duniya shine Ibadiyya. Ina fata an gane Ibadiyya. Za ka same su ne suka yi ƙarfi, ga malamin su nan Ahmad ibn Ahmad al-Khalili, shine babban malamin su. Asalin wanda suka yarda a matsayin khalifan su yana nan yayi gudun hijira, yanzu kusan shekarar shi 90 a Makka, ya tsufa tun yana wajen shekara 40 a duniya. To waɗannan ainihin mutanen ɗan biɗa ne, domin Qur'ani magana Allah ne. To in ka ce Qur'ani ba magana Allah ba ne, halitta ne daga cikin halittun Allah, to shikenan malamai sai su tsaya su tantance yaya kake game da wannan. In kana da tsaurin kai da kaza, ba a ruwaya hadisi a wurinka. Amma aqida ce da kawai ka samu kanka a ciki, shikenan wannan kana da riwayoyi, kai mutumin kirki ne, kana kaza, ba ka ƙarya, kaza kaza, shikenan sai su karɓa. Dan haka abin sai an tace, ku kiyaye. Wannan mas'ala ce mai zurfi daga cikin mas'alolin ilimin jarh wa ta'dil. Sai malam yake cewa Ali ibn Hisham rumiya bil waqf. Ali dan Hisham shi kuma yana da wata muguwa aqida ita ma game da Qur'ani, ita ce shi waqifi ne. Wa huwa an la yaqula al-Qur'an makhluqun aw ghayr makhluq. Shi kuma sai ce a'a, shi ba zai ce Qur'ani halitta ba ne, ba zai ce Qur'ani ba halitta ba ne. Magana ƙwaya ɗaya ita ce daidai, ita ce Qur'ani ba halitta ba ne, Qur'ani magana Allah ne. Faɗa haka sai ce ba zai faɗi ba. To ka yarda kenan Qur'ani halitta ne? Sai ce ba zai faɗi ba, shi dai ba zai ce komai ba. To yin shiru din ma bid'a ce, tun daga gaskiya ƙwaya ɗaya dole ka faɗa. A ce maka Allah ɗaya ne, amma Kiristoci sun ce Allah uku ne, sai ka ce to tun da haka ne ba zan ce komai ba. Dole ka ce ɗaya ne, in baka faɗi ɗayan ba to akwai wani abu a zuciyarka ne. Ina fata an gane. Sai Imran ibn Hittan. Imran ɗan Hittan kuma min al-qa'adiyya, yana daga cikin khawarijawa da ake kiransu qa'adawa, alladhina yarawna al-khuruj 'ala al-a'imma, waɗanda suke ganin halaccin yin tawaye da fito na fito da waɗanda suke shugabanni ne, ma'ana a zare takobi a yaƙi. Don haka wannan Imran ɗan Hittan ɗin har yake da waƙoƙi da yake rerawa wanda ya datse kan Aliyu, yana jinjina mishi, yana yaba mishi. Amma kuma ka gani gashi nan sun ruwaici hadisi a wurin shi. Su suna ganin halaccin haka, sai dai wala yubashiruna zalika, ba za su fito ba. Amma suna ganin yin hakan halal ne, amma ba za su fito ba. To sai a kira su ainihin Shi'a ka'adiyya, an khawarij ka'adiyya. Waɗanda kuma za su fito su yaƙin gaba da gaba fa, sai a kira su khawarij haruriyya. Ina fata an gano wannan. Sai ka je ka yi karatu a cikin littafan Al-Milal wa Nihal na al-Imam Ibn Hazm, na Malam Abdulrahim Abdul Karim Shahrastani, zaka ga irin yadda malamai suka karkasa su, da littafin Maqalatul Islamiyyin wa Ikhtilaful Musallin wallafar al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari. Duk malamai sun bayyana waɗannan 'yan ƙungiyoyi ɗaya bayan ɗaya. Sai malam ya ce fa haula mubtadi'a, kaga waɗannan 'yan bid'a ne, mimman akhraja lahum ash-shaykhan, waɗanda Bukhari da Muslim suka fitar da hadisansu, Aw ahaduhuma, ko kuma ɗaya daga cikin Bukhari da Muslim. Intaha kalamu Suyuti rahimahullahu ta'ala. Wannan ita ce ƙarshen magana da aka ɗauko daga littafin Tadribin Rawi na Suyuti. Ka duba juz'i na farko, shafi na 328 zuwa 329. Malam Muhammad Ali Adam ya ce wa huwa bahsun muhimmin jiddan, wannan bincike ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Wallahu ta'ala a'la a'lam bis-sawab wa ilayhi al-marja' wal ma'ab. Na fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To idan ka samu wannan littafi Samaratun Nazar fi Ilm al-Asar, wallafar al-Amir San'ani, mai littafin Salam, za ka ga gamsasshen bayani dangane da wannan mas'alar. Amma a taƙaice, in kana son ka ga yadda aka tantance matsala a taƙaice a cikin rabin shafi, to ka samu littafin Nuzhatun Nazar, sharhin Nukhbatu al-Fikr ta al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Don haka abin da Imamu Muslim yake cewa a takaicen takaitawa shine abin da yake wajibi ga duk wanda ya san ka'idoji na karɓa hadisi da tantancewa, to ya karɓa daga wurin mutanen kirki, ya nisanci mutanen banza. Ina fata an gane. Sannan kuma ya yi taka tsantsan game da riwayar hadisi daga masu taurin kai daga cikin 'yan bid'a. To ina son ku kiyaye kalmar taurin kan nan, to tana da matuƙar ma'ana. Ka je ka karanta littafin Ahwalur Rijal, wallafar al-Imam al-Juzajani, malamin su Imamun Nasa'i da Abu Dawuda. Ya tsaya ya tantance waɗanne iri ne masu taurin kan, sai da ya lissafo sunan su kaf. Ya ce to waɗannan masu taurin kai ne daga cikin 'yan bid'a, don haka bai halatta ainihin a karɓi riwaya a wurinsu ba. In Allah ya so, mun jinkirta zuwa da wannan littafin ne saboda akwai wata munasaba da in ta kai nan ne za mu zo da littafin mu takaita shi a cikin wannan muqaddimar insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To sa'an nan ba kuma ta ba, Imam Muslim ya yi bayani dangane da hujjojin shi da kuma dalilan shi na ainihin wato karɓar riwaya, ko waɗanda ya kawo ainihin wannan ayoyi, waɗannan ayoyi da kuma ya biya kakkawo waɗannan ainihin lafuzza na hadisai waɗanda ke tabbatar da cewa wanda duk ya ruwaito hadisi sai aka bincika sai aka ga cewa wannan hadisi nashi ƙarya ne, ko sai aka tsammaci wannan hadisi nashi ƙarya ne, to shi ɗaya daga cikin maƙaryata ne guda biyu. Na fassara mana a ƙarƙashin wannan riwaya, ko kuma shi ɗaya daga cikin jimillar ainihin maƙaryata ne. Sa'an nan ka duba yadda al'imamu Muslim a matsayin shi na malamin hadisi, domin galibin mutane abin da suke tsammani wai an ce malamin hadisi abin da ake nufi wai bai san Qur'ani ba. Yo ai duk wanda za a ce malamin hadisi to sai ya gama haɗa abin duk da ake nema game da Alqur'ani tukuna. Shi yasa zai koma yana da tulul ba'a, yana da ƙwarewa, yana da iya ɗibo istinbati hukunce hukunce daga cikin ayoyin Alqur'ani. Kai ka dubi irin wannan ƙarfin kafa hujja da al'imamu Muslim ya da waɗannan ayoyi, yake nuna cewa tun da dai har Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa ba za a karɓi shaida ba sai daga mutumin kirki, kenan mutumin banza za a watsar da maganar shi. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana cewa mutumin banza idan ya faɗi magana ba za a karɓe ta ba. To shi kenan ya yi daidai da maganar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi kenan cewa mutumin da ya zo ya faɗi hadisi sai aka ga cewa wannan hadisin nashi, ko kuma ma aka tsammaci wannan hadisin nashi ƙarya ne, to ya zama ɗaya daga cikin maƙaryata. Kada ai me kenan? Kada a karɓa. To tunda ku kada a karɓa, me bambanci da wancan kada a karɓi shaida da Allah ya ce? Ba bambanci. To ka duba yadda quwwatu taballu, irin ƙarfin kwankwada da Imamu Muslim ya daga jikin waɗannan ayoyi guda uku waɗanda suka tabbatar da haramcin karɓan shaida da karɓan magana daga wurin maƙaryaci ko mutumin banza, kamar yadda kuma hadisi ma haka. Saboda haka jama'a, a jiya na yi wata magana mai matuƙar muhimmanci. Muna rayuwa a wata irin ƙasa wadda waɗanda ake ganin cewa malamai ne suna hawa mimbaran ƙasa suna wa'azozi, kashi 99 ɗinsu za ka ga san ilimin hadisi ba. Waɗanda suke hawa mimbaran masallatan Juma'a da na Idi za ga cewa ba san ilimin hadisi ba. Abin da yake wajibi ga waɗannan irin mutane shine kafin su yi wa'azi da hadisansu su rinka zuwa suna bincikowa wuraren malamai masana cewa ko hadisin nan ya inganta. In ba haka ba, Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙe mana a yanzu.
Kusan duk wani littafi da za a yi hujja da shi na hadisi kaf, malaman hadisi a zamanin nan sun bi sun tace shi, sun bayyana matsayin hadisin. Me yasa ba za ka dogara da abin da suka bayyana ba, tun da su masana ne, kai kuma ba masani ne a fagen? In ba haka ba fa, sai ka haƙura da aikin malanta. Amma in ba haka ba, za ka waye gari wannan hadisi na Imam Muslim zai ci ka. An takuna ahdal kadhibina aw ahdal kadhibaini, ka zama ɗaya daga cikin maƙaryata ko ɗaya daga cikin waɗanda suke abin tuhuma da ƙarya a hadisin. Wanda ya ƙage hadisin ya yi ƙarya, kai kuma ka zo ka yaɗa. Jama'a, an fahimci wannan da kyau? Sa'an nan, kamar yadda na fara ishara, Allah madaukakin sarki ya kawo wani kwarjini ga ilimin hadisi a yanzu. Su kuma matasa, matsalar da suke yaudarar kansu ita ce wai suna ganin ga littattafai nan ana siyarwa birjik, wai suna jin muna hujja da littattafai, saboda haka sai suke ganin yo ai ni ma na je na sai littattafai na tara ya isar min. Wallahi bai isar ba. Abinda suka ce, man akhadha al-uluma bi ghairi shaykhin yadullu an sirat al-mustaqim, wanda ya ɗauki littafi ya koyi ilimi a ciki sai ya bata. Ina fata an gane. Yadhunnu al-ghumru anna al-kutuba tahdi, wawa na tsammanin cewa littattafai suke shiryawa. Littattafai karatu ne a cikinsu, malamai ne suke shiryarwa ta hanyar littattafan da ake karantarwa. Shi yasa duk saurayin da yake son ilimin hadisi, kafin girma ya kama shi, marma zai je sauke girman kai, ko kuma ya haddace Qur'ani ana ce mishi alaramma, sai yake ganin to shi yanzu ya hada hadda, yana ta yawo ana cewa ya hada hadda, ya hada hadda, ya koma a ce za a koya mishi. Ku kiyaye jama'a. Daga anguwan nan Tudun Jukun, yau shekara kusan 18, akwai wanda ya je ya same ni a Muciya, ya ce shi fa ya gama sakandare ta Arabiya, amma har ya gama ba abin da aka koya musu sai Baiƙuniya. Ya zo ne yana son koya mishi ilimin hadisi. Na ce madalla, akwai ɗalibai nau'i biyu, akwai waɗanda suka fara, akwai waɗanda suka yi zurfi ne. Maka izini ka zo ka shiga cikin kowaɗanne, waɗanda suka yi daidai da kai sai a sa ka ci gaba da koya. Sai ce a shi sai dai a ware mishi nashi lokacin. Tuni kuma na ce ina da sana'ata, ba zai yi in ware wa kowa da daddare kuma in tara mutane ba, abin zai min yawa. Amma da rana in yi sana'ata, da daddare in tara jama'a, kaga rayuwa ta yi daidai kenan. Har zuwa yau bai je ya koyi ilimin hadisi ba, amma sai gashi yana magana akan hadisai. To da yaya aka yi? Idan kana ganin girman kai ko kuma cewa to har zuwa yaushe za ka zauna kuma ka fara koyon ilimin hadisi, ka ɗauki wannan misalin da zan yi. Mota ce ka je ka same ta a tasha, ga ta nan, ka zauna zuwa ƙarfe 8 na asuba mota ta cika, saboda haka za a tashi a tafi Lagos ƙarfe 8 na safe. Sai ka ce kai sauri kake yi. Sai ka ce to ba za a tashi ba domin mota ba ta cika ba. Sai ka ce to bari ka kama hanya saboda sauri. Sai ka kama hanya. Ƙarfe 8 sai maka a daidai kawo Kaduna, a daidai lokacin su kuma sun taso. Sai suka zo suka same ka can wajen hanyar Abuja, a ƙasa kana tafiya, suka tsaya za su ci abinci su shaƙata. A lokacin kuma ka fara gajiya, sai ka ce to gaskiya yanzu za ka shiga, to akwai wuri? Babu. Zai yi kuma ka koma baya, ka koma tasha? Ba zai yi ba. To galibi abin da masu wannan girman kan suke samun kansu kenan. Kana shekara 25 ka je malami ya koya maka, bayan shekara 2, shekara 3 ka iya, sai kai gaggawa, sai ka ce kai ba za ka bi a hankalin ba, kai abin da za ka bar ka sayo littattafai. In ka sai littattafan sai su ruɗa ka, in suka ruɗa ka sai kuma ka dawo kana faɗa da waɗancan da suka haƙura aka kora musu, bayan shekara 2 sun zama malamai. Wannan shine abin da yake faruwa a ƙasar. Jiya muke gaya muku malamin nan, Malam Muhammad Ali Abdu, Malam Muhammad Ali Adam, malamin hadisi ne, malamin lugha ne, har yanzu yana nan da ranshi a Makka, dattijo ne ya manyanta. Amma za ka ga manyan malamai a Makka sai su bugo mishi wa da Allah ala gafarta malam, ina so in zo ba karantar da ni ilimin tasrifi. Sai malam, babban malami da kake jin shi, sai ka gan shi ya bugo motar shi ƙarfe 9 na dare, ƙarfe 11 na dare, ya zo ƙofar gidan ya zauna. A mishi izini ya shigo, ya zauna, ya naɗe kafar shi a kan kafet.
A karantar da shi, bayan wata 3 ya iya wannan abu. Me yasa malaman ƙasar ba za su yi haka ba? Yau shekara 21 cif da wata 2, cikin watan Septemba muka kafa makarantar nan Darul Hadisi a Muciya. Na zo na ƙarrarar da littafai na fara karantawa. Da muka zo muka fara karatun nan a masallacin gidan Alhaji Lal Direba, Allah ya gafarta mishi. Alhaji Abdu Gurgu, na faɗe shi da yadda aka fi sani shi ne, Alhaji Abdu mai agogo, yana nan da ran shi cikin kasuwar Sabon Gari, a anguwar yake, yana zuwa yana wucewa. Ran nan dai sai ya tsaya. Da ya tsaya yadda ake karatu, kashe gari kawai sai je kwaso littafan shi, ya zo shi ma sai ya shiga. A lokacin ina karantar da su ilimi ne game da rasmi, ƙa'idojin rubutun Alƙur'ani. Da aka yi karatu aka yi karatu, sai ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ce akwai matsala. Aka ce me yasa? Yace to wannan karatun malaman garin nan na ahlus sunna su ya kamata su zo su zauna ka karantar da su. Yace domin ina fahimtar in aka ci gaba da karantar da matasan nan, to Zariya za ta hargitse da rikici nan gaba a masallatan ahlus sunna, saboda waɗannan yaran sun koyi abin da yake sun zama malamai, amma ba su aka sani malamai ba, su kuma waɗanda aka gani malamai su kuma ba san wannan abun ba. To za a yi rikici. Yau shekara 21 da wata 2, a cikin watan Septemba ya faɗi wannan magana. Da karatu ya karatu, a lokacin ina karantar da su tajwidi, qira'a, risala, Bulughul Maram, Riyadus Salihin. Waɗannan su ne littafan da ake a lokacin, ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 10 na dare kullum, in ka cire Alhamis da Juma'a. Sai fara bin malaman ahli sunna da limamai na garin na, yana ce musu wallahi ina son in gaya muku gaskiya, akwai wani yaro ya je yawo karatu, ya zo ya tara yara yan uwan shi yana karantarwa. Wallahi ku zo mu shiga a yi da mu. Idan yaran nan suka iya karatun nan, to garin nan zai barke da rikici masallatan ahli sunna, saboda za ka miƙe kai magana, yaro zai zo ce maka ba haka ba, kuma za ka ga cewa ƙarshe sai suka ce Alhaji kamar ya samu tabuwa, yanzu yana cewa ba wanda ya iya karatu kenan, sai an je kaza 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 kaza, shi kenan. Yau shekara 21 da wata 2, cikin watan September 1990. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Al-Imam Muslim ya ce babu taghlibul kadhib ala Rasulillah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, babin da ke bayani akan nuna na ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ma'ana yi wa annabi ƙarya ba kamar yi wa wani gama garin halittu ƙarya ba ne, saboda manzon Allah ya fi kowa kaf a cikin halittun Allah. Manzon Allah maganar shi hujja ce, maganar shi dalili ce, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama gaskiya ce yanke. Sakamakon hakan aka ce maka daga manzon Allah, sai kaga kana tsuma, kana barin jiki, dole ka bi. To kaga kenan aka yi manzon Allah ƙarya, barna za ta biyo baya ko? To shi yasa Imam Muslim ya ce to ƙarya ga manzon Allah abu ne mai muni ƙwarai da gaske. Dalili akan haka sai ya ce wa haddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba haddathana Ghundar an Shu'ba wa hawwala sanad wa haddathana Muhammad ibn al-Musanna ibn Bashar. Nan ya ce ibn Bashar ko ya ce wa ibn Bashar a nusakku? Wa ibn Bashar shine abin da yake daidai. قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن منصور عن ربعي بن حراش أنه سمع عليا يخطب قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ربعي بن حراش ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai ne daga cikin waliyan Allah, shine wanda al-Imam Az-Zahabi ya kawo tarihin shi a cikin Siyar A'lam an-Nubala, da al-Imam Ibn Abdul Barri a cikin littafin shi al-Isti'ab, da al-Imam Ibn Hajar a cikin littafin shi al-Isaba. Malami ne ya ce shi ba zai taɓa yin dariya ba sai ran da Allah ya nuna mai matsayin shi a aljanna. Sai abin ya ɗaure wa mutane kai, ba zai taɓa dariya ba sai ran da Allah ya nuna mai matsayin shi a aljanna. To wa za a ga wannan dariya ta shi kenan? Ana nan sai Allah ya ɗauki ran shi. Yana kwance a gado, ana can ana shirye-shiryen kabari, likkafani, ina za a samo makara, sai aka ji kawai gawa na kyalkyala dariya. Yana kyalkyala dariya, can sai aka ji yana cewa an shidukum billah asri'u bi, ina gama ku da Allah, ku gaggauta ku haɗa ni, fa inna Rasulallahi yantaziru dafan.
Sallallahu alaihi wasallam. Saboda manzon Allah na sauraron a rufe. Wannan ba labarin ƙarya ba ne, yana nan cikin waɗannan littattafai, malaman hadisi suka ruwaito shi. Rubi'iyyu ibn Hirash, su uku ne, da wa da ƙani da ƙanin su, kowanne sai da ya magana bayan ya rasu. Al-Imam Ibn Abu Dunya ya ruwaito da isnadin shi sahihi, shi kuwa a cikin littafin shi Man Takallama Ba'da al-Maut, waɗanda suka yi magana bayan mutuwa. Na fata an gano. Rubi'iyyu dan Hirash ce annahu sami'a Aliyan yakhutubu, ya ji malamin shi Sayyidina Ali yana khutuba. Qala Ali, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce la takzibu alayya, karku min ƙarya, fa innahu man yakzib alayya yalijin nar, domin duk wanda ke min ƙarya zai shiga wuta. Wa haddathani Zuhair ibn Harb حدثنا إسماعيل يعني بن علية عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك أنه قال إنه ليمنعني أن أحدثكم حديثا كثيرا أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال من تعمد علي كذبا فليتبوأ مقعده من النار. Wannan riwayar kuwa daga Abdul Aziz dan Suhaib, shi ma tabi'i ne, almajirin Anas, ya ce ya karbo daga Anas, Anas yana cewa innahu la yamna'uni an uhaddithakum hadithan kathira, abin da ke hana ni in yawaita karantar da ku hadisi, ba wai ban san hadisan ba ne, na san su, amma abin da ke hana ni anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, manzon Allah ya ce man ta'ammada alayya kadhiban falyatabawwa maq'adahu minan nari, wanda biye mini ƙarya da gangan ya tattali mazaunin shi a wuta. Yace to tsoron kar in wa annabi ƙarya shi yasa ba na yawan surutu, annabi ya ce, annabi ya ce, annabi ya ce. Jama'a, waɗannan fa su ne wa shahida shahidun min ahliha, su sun ji hadisan ne daga manzon Allah. Ana shekarar shi 10 almajirin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne, tun yana ɗan shekara 10 yake zaune a wurin manzon Allah har ya kai shekara 20. A gidan yake ci, a gidan yake sha, shi yake kai niƙa, shi yake shara, shi yake komai. Ga hadisan yana da su da yawa, amma ya ce yana jin tsoron kai ya yawaita faɗi, garin yawaita faɗi ya ƙarya. Me yasa mutane ba za su yi taka tsantsan ba yanzu? Jama'a, al'amarin manzon Allah ba wasa ba ne, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wa haddathana Muhammad ibn Ubayd al-Ghubari haddathana Abu Awana an Abi Hasin an Abi Salih an Abi Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wanda ya min ƙarya da ganga sai ya tattali mazaunin shi a wuta. Abinda wannan gangancin yake nufi shine kana sane ka yi wa annabi ƙarya, amma in kuskure ya faru wannan ba a kama masu kuskure a.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga bakin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. Ku ci gaba da bibiyar wannan shafi na 'Yar Jarida Rediyo kan TV 'Yar Data domin samun karatuttukan malam, wanda zai ci gaba da zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na kowane dare, tare da ni Harith Ishaq Mai Gula da nake gabatarwa. Za a iya ɗaukan nauyin wannan shirin ko ma wani idan aka tuntuɓe mu ta lambar wayar da ke rubuce ko WhatsApp. A madadin jagoran shirin Binta Sa'idu, nake muku fatan mu sake haɗuwa gobe in Allah ya kai mu.